Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda muka alƙawarta ma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa za mu ziyarto Madinatul Munawwara, za kuma mu yi kwana 10 a cikin Madina. In Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mun gama kwanakinmu, za mu shigo Makka yadda muna Makka har bayan sallah. To Allah cikin ikonsa da yardarsa, yanzu haka kamar yadda kuka gani muna bisa hanya, kuma nan da 'yan mintuna kaɗan za mu zo cikin Madina in Allah ya yarda. Sai a ci gaba da samu addu'a. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, waɗanda ba su zo ba Allah ka ba su ikon zuwa, waɗanda kuma suka zo muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibada, ya sa wannan ibada da za a yi karɓaɓɓiya ce. Sannan muna tawassuli da wato kan hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa duk lokacin da matafiyi yake kan hanya, duk addu'ar da ya yi karɓaɓɓiya ce, tana ɗaya daga cikin wuraren da ake karɓar addu'a. To muna tawassuli da wannan tafiya da muke, muna kan hanya yanzu haka muna Qatar. Ubangiji Allah muke roƙonka, duk wanda bai da lafiya Allah ka ba shi lafiya. Duk wanda yake ansan magani a wajenmu domin wata lalura tashi, Allah Subhanahu wa ta'ala ka ba shi lafiya. Ya Allah muke roƙo, duk wanda yake da lalura a jikinsa Allah ka cire masa wannan cuta. Albarkacin wannan tafiya da muke, muna tawassali da wannan tafiya. Duk wanda bai da lafiya ko kuma wanda suke neman aure, Allah ka ba su mazaje na gari. Mazajen wanda suke neman mata, Allah ka ba su mataye na gari. Waɗanda kuma suka yi auren, Allah ka zaunar da su lafiya, ka kau da fitina. Muna muku fatan alkhairi. Akarami ne naku, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaraso da mu. Muna muku fatan alkhairi.